Za ta iya bada umarnin kamo shehin malamin nan, wato Dr. Idris Dutsen Tanshi, domin gurfana a gabanta. Da yammacin wannan rana ta Alhamis, 18 ga watan 1 na shekarar 2024, Kotun addinin Musulunci da ke zamanta a jihar Bauchi ta mayar da dukkanin takardun kadarorin waɗanda suka tsaya shehin malami Abdulaziz Idris Dutsen Tanshi, wanda suka tsaya masa aka bada belinsa. Wanda kotun ta mayar da takardu ga waɗannan mamallakan takardun wanda suka tsaya masa wajen karɓar beli. Wanda hakan yake nufin ko da yaushe kotun ka iya bada umarni jami'an tsaro su kamo malamin zuwa gabanta. Lauyan malamin, wato Abdu Musa, ya tabbatar wa da manema labarai mayarwa da mutanen wancan takardun kadarorinsu da kotu ta yi, wanda ya bayyana cewar hakan yana nufin kotun ta janye wancan beli da ta bayar da Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ya kuma ƙara da cewar daga yanzu zuwa kowane lokaci kotun ka iya yin umarni da a cafko shi tare da miƙa ta gabansa. Kazalika, lauya Ahmad Musa ya ƙara da bayyana cewar kotun ta sanya ranar 24 ga wannan watan na Janairun shekarar 2024 a matsayin ranar da za ta koma tare da ci gaba da sauraron wannan shari'a ta Abdulaziz Dutsen Tanshi wanda ake yi a gabanta.
Ka inuwar jin daɗin zaman lahira da take yi a zukatan al'umma, At-Taiba Quranic Science Academy ta faɗaɗa aikin inganta imanin musulmai har kan gadon baccin ku. Yanzu makarantar At-Taiba ta yi nisa a koyarwa ta online har ga mata 'yan ajin jiran miji a sassan Najeriya. A koyi Qur'ani, hadisi, tauhidi, fikihu da darasin huruf duka a cikin sauƙi. Karatun addini da aiki da shi dai shine zaman lafiyar musulmi a duniya da shiga cikin masu sharholiya a kiyama. Ta wayar da ke hannunku, At-Taiba ta isha kowa da ƙwararrun malamai masu koyar da maza da mata a lokutan da suka dace da kowa da kowa a ciki da wajen Najeriya. Binciken jami'an Hausa Guy na ɓoye ya bayyana cewa Attaiba na karatu ne da harshen Hausa da Larabci, yarenmu na aljanna, kuma makarantar Attaiba na da ajin tsofaffi da dattijai da matasa balagaggu maza da mata duka ta online. Maza maza ku yi amfani da waɗannan lambobi don tuntuɓar makarantar Attaiba domin samun ingantaccen ilimin da zai amfane ku duniya da lahira.
Tun da farko dai an gurfanar da Abdulaziz ne bisa zarginsa da yin ɓatanci ga shugaban halitta da kuma furta kalaman ɓatanci da tunzuriya a tsakanin al'umma wanda ka iya tayar da zaune tsaye, kamar yadda ake tuhumarsa a gaban kotun. Inda yanzu haka kotun ta ɗauki dukkanin matakai na janye beli a kansa da ta bayar da shi a baya, wanda haka yake nuni da irin damar da kotu take da shi ƙarar na cafko shi tare da gurfanar da shi a gabanta. Inda kamar yadda lauyan nasa ya tabbatar, ya bayyana cewa zuwa ranar 24 da za a koma ci gaba da wannan sauraron, kotun tana tsimayin jami'an tsaro su gabatar mata da shi a gabanta domin ci gaba da sauraron waccan shari'a kenan. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.